أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Mune muku barka da shan ruwa. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓa mana. Allah ya sa mu yi dan shi. Allah ya sa ibadodin da muke cikin wannan wata su zamanto sanadiyyar samun tsiran mu gobe alkiyama. Allah kai mana haka. Allah ka azurta mu da ibada cikin wannan goman ƙarshe a daren Lailatul Qadri. Allah kai mana haka. Saboda san da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwa, a gurguje kafin na fara bayani, ba zan jima ba farko, ba zan jima ba. Ba zan jima ba. Abin da yasa ba zan jima ba shine Malam Kakisu yana da karatu, yana da karatu wanda kwana biyu ba mu ba, kuma za mu insha Allah. Don haka duk inda minti 30 yayi haka ina ganin ya isa. Saƙon da nake so na isa kawai ba saƙo ba ne wanda yake mai yawa. Shi yasa amma ku yi min sharing kafin na fara. Za in fara yi da kaina, da Allah kuma ku yi min sharing. Man dalla alal khairi ka fa'ili. Man dalla alal khairi ka fa'ili. Ku yi min sharing, gashi nan ina sharing da kaina. Kuma ku yi ƙoƙari ku yi min sharing. Ku yi ƙoƙari ku yi min sharing da Allah. Eh, I mean sharing da Allah. Ga jama'a sun fara hawowa. Kai, ahli sunna, Allah ya yi muku albarka. Ahli sunna, Allah ya yi muku albarka. Wallahi ba za mu ce muku komai ba sai dai mu yi muku addu'a. Wannan fejin mai albarka, taimakon Allah sannan da ƙoƙarin yaɗa shi da kuke, mamakinsa muke. Wallahi. Saboda yanda kuke sharing ɗinsa nake ganinsa a inda ban yi zato ba. Wallahi Allah ya sanya masa albarka ta sanadiyyar sharing da kuke yi. Shi yasa kada ku gaji, ku ci gaba da yi. Alimul ghaibi wash shahada yana kallon ku. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da haka ku ci gaba. A gurguje zan ɗan yi bayani ne idan na sauka, wayanda suka hau daga baya sa ga bayani na. Wannan bawan Allah da ya gudu ya ƙi yadda a yi zaman muƙabala, akwai wata fahimta da na yi masa. Ine masa fahimtar yana neman gaskiya saboda adalci, duk da yake ya je har ya kai ga zagi. Ai ba zan taɓa zagin ka ba, ba zan taɓa aibata ka ba kuma. Amma wato a fahimtar da na yi masa, wa yana akwai ɗan son gaskiya a zuciyarsa. Abin da yasa na ce haka shine ina da dalili. Wato yana jin zafin abin da yake, wato ba irin wanda dattin zuciya ya sa suka toshe kunnensu ne cewa ai ba sa jin komai kuma suna ji. Ai ba su taɓa sanin Alkanawi ba, suka zamanto makafi, ba irinsu ba ne. Shi abin yana damunsa kuma yana nuna yana ji kuma yana yin magana yana ji. Shi yasa waɗanda suke in son zuciya tsantsa har ganin laifinsa ma suke, dan me zai ci gaba da kula Alkanawi. Shi kuma abin da Alkanawi yake yi na karatu yana shigarsa yana ratsa shi, to Allah isa wannan ya zamanto sanadiyyar shiryarka. Eh, amma in kai magana ne magana mai hankali da karatu sai ya auna zancenka ya auna zancena. Shi yasa wannan ma da kake nuna kana ji, Allah ya saka ma da alkhairi duk da ka gudu. Shi yasa na fahimci guduwar da kai na farko wannan topic ɗin na jahilai shi ya baka wahala.
Sai kaga cewa a'a, step na farko da Alkanawi ya sa, to lallai wannan tsallake wannan step ɗin yana da wahala. Sai kuma aka samu waɗansu ta gefe suna ziga ka. Sai ka samu wato sai ka samu makama, sai ka gudu. Bayan ya gudu ya je ya ci gaba da bayaninsa. Daga cikin bayanin shine ya gano ni ma jahili ne. Ai ni ba matsala, ni ba na nuna cewa ban ji ba, ba na nuna cewa ban ji ba. Kuma wallahi summa tallahi, in mutum ya ce min jahili, na tabbatar jahilcin na yi, wallahi zan zo in ce wannan abu da na faɗi ba haka ba ne. Saboda ba wai jama'a nake so su ga rashin gazawa ta ba, babu ruwana da jama'a yasa. Amma sai dai kash, ka yi kuskure kai ma, sai na hango cewa ka jefe ni da kalmar da kai ka cancance ta ne. Har yanzu ban ma itilaƙin kalmar jahilci ba, amma zan ma. Amma tunda ka fara, zan ɗan saita ka, zan danna ya faɗi abin da zai faɗi. Ni ma ya gano ni ma jahili ne. Aya mu je. Wallahi abin ku yi haƙuri, gashi nan zan danna kamar yadda na ce, insha Allahu ba zan zage ka ba ni. Ai ni ka san illata yanda su ma nake ba su wahala. Ta wani ɗan ɗariƙa da ya kirawo ni ya ce ai kai illarka shine ba ka biye mana in muna zagin ka. To yaya za in biye muku? Ni ina da abin da zan faɗi.
Wallahi wallahi jahilai ne, har sai da ya bani dariya, har sai da na ce wai shi wannan ba yi wani aiki ne sai kiran mutane da jahilai, aikinsa kenan kawai dinga duka mutane kalmar jahilci, kuma bayan ƙara'in suna nuna shi ne cikasun gumin jahili. To yana buƙatan ashe in zan magana na farko in yi ta'arifin menene jahilci. Idan na yi ta'arifin jahilci, sai in ba shi kuskurensa akan fahimtar ma dai majahilcin nasu gaba ɗaya, shi kanshi akan jahilci yake. Fahimtar da ya ma jahilcin su, wato a cikin jahilcin nasu ya samu nashi jahilcin, kamar yadda yake ɗaukar sa a matsayin jahilai ne. Su da suka tashi in jahilcin nasu sai ta zama jahalun basitun, shi kuma nashi sai ya zama wane? Jahlun murakkab, saboda an yi ma ya tsaya a nuna masa jahilcin nasa, shi bai yadda ba, yana ganin shi ne sarkin gaskiya. To ai ta'arifin menene kalmar jahilci alal aqalli tukun. Idan ne ta'arifi menene kalmar jahilci al'umma suka fahimta, to sannan sai in zo in kara jahilcin nasu. Yaya ba a fahimci kalmar jahilci ba har za a gane jahilcin su? Duk wanda ke rubutu sai dai Allah ya san wannan maganar da nake ita ce daidai. Duk littattafan
To, wato kun ga ta yanda ya ɓullo, kuma zan sa shi za ka yi bayani. Idan ka yi bayani kuma sai mu. Wallahi abin ya kuma a sa a nan inda yake so ya kama ni da jahilci, wato ba na yin taƙayyidin abu. Eh, haka ya ce, tsaya in sa shi kuma ku ga.
Akan cewa shi wannan ya kudura cewa shi ke da gaskiya kawai, duk yanda za a ganar da shi ya ke da kamar yanda yanzu kai ma zan sa ido in gani. Eh, jahilun basitun ne ko jahilun kamilin din ne ko jahilun murakkabun ne? Zan gani za ka yadda da cewa wannan kalmar ta jahilai ne. Eh, zan ga za ka yadda da kuskuren da kake na itlaqin ta da kake yi, ba ka kaidinta da matsala cewa kuskure ne kake yi, wanda na bi ka na bi ka, ba ka kaidi, kawai saboda kana so ka nuna wa duniya cewa waɗannan mutanen jahilai ne. To idan ka mai da su jahilai, eh, ka mai da su jahilai, menene ribar ka a cikin addini? Taimakon addinin Allah kai ko ruguje addinin Allah kai? Yadda ake amfani da kalmar jahilci, mafiya gama garin mutane suna amfani da ita ne akan mutumin da bai fahimci wata mas'ala ba kuma ya shigo cikin mas'alan yake jayayya. Sai a ce to haza fa yuqalu haza jahilun bil amr, haza fa yuqalu haza jahilun bil amr. Sai a ce wannan bai fahimci mas'alan ba, wannan ya jahilci lamarin. Ka ji yare na ilimi ma, amma kawai ka zo ka riga cewa wallahi jahilai ne, ina bil amr, a mai da mutane jahilai.
Kalmar jahilci tana da ma'anoni mabambanta a cikin Alkur'ani mai girma, ta inda wani lokacin takan zo da ma'anan asafau, kamar wawanci. Allah na cewa a Suratul Baqara aya ta 67: wa iz qala Musa li qaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, qalu atattakhiduna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Eh, Allah ya tsare ni na zama cikin masu wauta, na zama cikin wawayen mutane. Ashe nan tana da ma'anan wawanci. Wani lokacin tana zuwa da ma'anan ma'asiya, sako, kamar yadda zaka gani a cikin Suratul Nisa'i aya ta
To yanzu dai ba sai ka kawo mana zuwa can ma'anonin ba. Wato abin da na fahimce shi yanzu yake so ya isar, ni yana kama ni da cewa ni ma jahili ne, saboda me cewa nake jahilai ne, ina itilaƙin kalmar, bana taqayidi. Wato wa in ce fulanun jahilun fil mas'alati ko jahilun fil amri, hakan da bana faɗi wai sai na zama jahili. Wai ya billahi, wallahi kai ne jahilin ma, kai haƙuri, kai ne jahilin. Wato kai baka fahimci cewa ta kai, wato abin da na fahimta, ka jahilci cewa taƙayidi kai, taƙayidi kai kawai sai an furta. To in haka ne, ina balagar, ina usulubin na larabci? Wato wai sai na ce jahilai ne a wannan mas'alar. Kamar yanzu mas'alar qad, sai in ce jahilai ne a wannan mas'alar. Kamar yanzu mas'alar da aka ce Muhammad bin Abdul Wahab wai ya kore, ya ƙaryata annabtar Annabi Adam, saboda ya ce farkon manzo shine Annabi Nuhu. Wanda ya faɗi kalmar sai in ce jahili ne cikin wannan matsalar. Wato kalmar jahilcin da har yanzu bai da ya ɗauke ta ba, ya tabbatar da ita. Amma wai ni ina kuskure, ni ma shine na jahilta cewa wai ban ce jahilai ne a kaza ba, saboda ban yi taƙayidi ba. Wannan shine jahilcin nawa, iyazu billahi. To dan uwa, baka san taƙayidi ana yi da ƙarina ba kenan. Kai sai na furta a balagarka, a ƙarancin ilimin ka sai na furta. To har yanzu jahilai ne, jahilai ne. Akwai wata ƙa'ida da ya kamata in ɗan karanto ma ita a cikin wannan littafin, Alqawa'id al-fiqhiyyah bayna al-asalati wat tawjih na ad-Doktor Muhammad Bakar Isma'il. Wannan littafin gashi, ina ganin baka san da wanda kake magana ba ne, ko prof bai gaya ma waye Alkanawi ba, shi yasa ka shigo. To a ciki daidai shafi na 35 ya kawo wata ƙa'ida wacce Ibn al-Qayyim ya ambace ta a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Yayi sharhinta kuma da manufar wannan ƙa'ida shine al-ibratu bil iradati la bil lafzi, al-ibratu bil iradati la bil lafzi. Da ya zo nan yayi bayanin wannan ƙa'idar, sai yake cewa hadhihi qa'idatun muhimmatun dhakara Ibn al-Qayyim fi I'lam al-Muwaqqi'in wa tawassa'a fi sharhiha wa ida'i al-murad minha. Sai ya ce fa qala fi ma qala, ya ce hadha amrun ya'ummu ahla al-haqqi wal batil. Wannan al'amari ne wanda ya game waɗanda suke ma'abuta gaskiya da waɗanda suke kan ɓata. A ce al'ibratu, izina, abin da ake lura da shi, bil iradati, da nufi ne, me kake nufi, la bil lafzi, ba da lafazin ba. To wannan bil iradati din kuma akwai wasa'il da ake gano irada na mutum. Shi yasa kai ma na fahimci baka fahimci karatu ba, shi yasa kai ƙoƙarin jahiltar da ni. Ni kuma zan dage, ni ba jahili ba ne, sai dai kai ka zamanto jahilin. Yace ibra, izina, bil iradati, wato ana lura ne da nufi, la bil lafzi, ba wai da lafazin ake lura da shi ba. Sai ce wannan ka'idar ta game ma'abota gaskiya da ma'abota ƙarya. Yace la yumkinu daf'uhu, wannan al'amari ne wanda ba zai yi a ingije shi ba. Sai ce fal lafzul khas, lafazi ke bantacce, kad yantaqilu ila ma'anar umumi bil iradati. Yace fal lafzul khas, lafazi ke bantacce da dai kake so sai na yi takhsisi ko taqyidi na cewa jahilai ne a kaza, jahilai ne cikin mas'alar qad, Jahilai ne cikin fassara kaza ba daidai ba, jahilai ne cikin cewa hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Kai a jahilcinka abin da kake so in ce kenan. Yace to fal lafzul khas, lafazi keɓantacce, qad yantaqilu, yakan iya ciruwa, ila ma'anar umumi, zuwa ma'anar umumi, bil iradati, ta hanyar nufi. Yace wal am, lafazi am shi kuma, qad yantaqilu, yakan iya ciruwa shi ma, ila al khususi, zuwa wato keɓancewa. Wani abu kake nufi keɓantacce, amma lafazin da kai amfani da shi am ne. Shi ma sai ce bil iradati, shi ma ta hanyar nufi. Akan gane za ka yi abu mutlaq ne ka sake shi. Zan zo in nuna ma hatta qarinatul hal, kai da ka jahilta shi yasa kake so ka sa ni a sahun jahilai. To ni zan fitar da kaina, kuma duk wanda na sa baka isa ka fitar da shi ba kai kuma shi ma bai isa ya fitar da kansa ba. Shi yasa sai yake ta fa idza du'iya ila ghada'in, idan aka yi kiran mutum zuwa ga cin abinci, aka ce zo ka ci abinci, fa qala, sai ya ce wallahi la ataghadda, ya ce wallahi ba zan ci abincin ba. Aw qila lahu, ko aka ce da shi nam, i bacci, fa qala, sai shi mutumin ya ce wallahi la anam, wallahi ba zan bacci ba. Farko ya ce wallahi ba zai ci abinci ba. Shin yana nufin har ƙarshen rayuwarsa ba zai ci abinci ba? Yace wallahi la anamu, wallahi ba zan bacci ba. Shin yana nufin har ƙarshen rayuwarsa ba zai yi baccin ba? Au qala, ko aka ce da shi ishrab hadal ma, sha wannan ruwan, fa qala, sai ce wallahi la ashrab, wallahi ba zan sha ba. Shin yanzu in ya ce wallahi la ashrab, wallahi ba zan sha ba, kaga dai lafazin da yayi amfani da shi lafazi ne na umumi. Shin yanzu yana nufin har ƙarshen rayuwarsa? Sai ya ce fa hadhihi kulluha alfazun amma, ya ce waɗannan gaba ɗayansu lafuza ne na umumi. Yace nuqilat, wanda aka ciraye su, ila ma'anar khusus, zuwa ma'anar khusus, ya ce bil iradatil mutakallim, da nufin wanda ke magana. Yace allati yaqta'u as-sami'u inda sama'iha bi annahu lam yurid an-nafy al-'amma ila akhir al-umr. Kaga an ciro su ne da manufar wanda ke magana. Da ya zo a gaba shafi na 36 sai ya ce wal alfazu, kaji da kyau, wato inda ka kasa fahimta kenan. Yace wal alfazu, ya ce lafiza, hiyal wasailu dallatu, su ne hanyoyi, su ne wasa'il waɗanda suke nuni ala niyyati wal maqasid, akan niyoyi da kuma manufofi, me kake nufi. Kamar yadda ake cewa al'umuru bi maqasidiha, baka san da wanda kake magana ba ne, shi yasa aka shigo dagar. Yace kaga wato al alfaz, lafuza, ya ce su ne wasa'il waɗanda suke nuni akan niyya da kuma maqasid. Sai ya ce fala budda, dan haka ba makawa, dole ne min i'tibariha, a lura da waɗannan alfaz ɗin, dole ne a lura da su. Wal amali bi muqtadaha, dole kuma a lura a yi aiki da abin da waɗannan zantuka, waɗannan alfaz suka yi nuni. Yace fi ghairil uqudi aidan, ba a cikin ma ƙulla cinikekeniya ba. Yace illa, ka ji da kyau, a nan ne zan biya ma karatun. Yace illa, face, kaga dole ka duba waɗannan alfaz ɗin. Yawa lafuzan da mutum ya amfani da su, su ne wasa'il na gane manufarsa, su ne wasa'il lafuzan. Kamar ya ce ungo kyauta, kaga ungo kyauta, ko kuma ya zo siyan kayan mutum. Wannan dai bana so in shiga, amma in zo gurin mahallin niza inda zan haska ma ka gane inda baka fahimci karatun ba. Yace to kaga dai waɗannan alfaz ɗin su ne wasa'il, hanyoyi da za a gane me mutum yake nufi. Sai ce illa, sai dai ka ji da kyau, illa idza qamatil qarinatu, sai dai in qarina ta tsaya, wata alama. Yace ala takhsisiha, akan takhsisin Wato shi wannan jahilcin, in jahilci ne, akan takhsisinsa akwai ƙarina. Inda ka kasa fahimtar karatun ne ka tafi kana ta iyo. Yace illa idza qamatil qarinatu, sai dai in qarina ta tsayu ala takhsisiha, akan keɓance wa'annan alfaz ɗin da aka yi amfani da su. Yace au taqyidiha, ko akan taqyidin wa'annan alfaz ɗin. Sai ya ce me? Ka qarinatil hali, kamar qarina ta yanayi. A wane yanayi ne aka yi wannan magana? Yace zaman, da kuma qarina ta lokaci, a wane lokaci ne aka yi wannan magana? Yace wal makan, da kuma guri, a wane guri ne aka yi wannan magana? Yace kuma me? Wasairu zuruf wal mulabasat. Sai ya ce kal amsilati allati zakara Ibn al-Qayyim fi awwal kalami. Yace wa yuqasu alaiha, ana yin qiyasi akan wannan ka'idar. Wa yuqasu alaiha kathirun min kalamin nasi, akan yi qiyasi akan wannan ka'idan da yawa daga cikin zancen mutane. Sai ya ce ka qaulur rajuli lis-saqi wa indahu jam'un minan nasi, kaman mutum ya gaya wa mai shayarwa, wanda ke ba da ruwa ko wani abu na lemo ko wani abu, ya ce da shi kuma a wajen wannan mutumin akwai tawaga daga cikin mutane da yawa, ya ce isqin nasa jami'an wala tatruk minhum ahada. Sai ya ce fa inna, ya ce fa hadha kalamun am takhussuhu qarinatul hal. Hada kalamun am takhussuhu qarinatul hal. Kamar yanzu ga wa'ansu baƙi nan a nan sun zo, ga ka da wani ɗan aikinka, sai ka ce shayar da su ruwa gaba ɗayansu yanzu, ko ka ce shayar da mutane ruwa gaba ɗayansu yanzu, yana nuna har ya fita waje, har ya je ya ringa bawa na kan hanya, ko a'a yana nuna cewa iyaka na nan gefensa ne, iyaka na nan gefensa ne? Kaga lafazin da ya amfani da shi am ne, lafazi ne am, cewa ya shayar da mutane ruwa baki ɗaya, kakkaba kowa. Lafazin da ya amfani da shi am ne, amma yana nufin hannu waje ya je ya shayar, haka yake nufi? Sai ya ce kaga wannan, ya ce fa hadha kalamun am, wannan zance ne am, amma ya ce takhussuhu qarinatul hal. Qarinatul hal wato tana takhsisin sa, ba sai yayi amfani da lafazi na takhsisi ba. Ashe ma babu ma balaga kenan, baka fahimci karatun ba ne. Shi yasa yanzu ina biya ma, sai ka koma ka ƙara dubawa. Kaga sai ya ce me? Yace fa yafhamu saqi muradahu, wanda ke shayarwa sai ya fahimci zancen wanda ya ce ya shayar da mutanen. Amma da me zai fahimta? Da lafazin da ya magana da shi? A'a, da qarinatul hal. Ta nan ne zai gane ba ana nufin har ya fita bakin titi, har ya je cikin gari, har ya tafi wani gari duk ya shayar da mutanen duniya, ko ya shayar da mutanen garin gaba ɗaya ba. Amma a lafazin ya nuna cewa iyaka na wajen ne, ya nuna gaba ɗayan mutane. Shi yasa wallahi idan kuka yi magana, rashin fahimtar karatu ƙara bayyana yake cikin zantukan ku. Sai ya ce mai kaga, sai ya ce fayati bi sharabin ala qadr al-jam'i alladhi kana indahu. Yace fa hasib, ya ce sai ya zo da abin sha gwargwadon wannan tawagar da take gurin wannan ogan nasa. Sai ya ce wala yakunu bi zalika asiyan, hakan bai zai kasance mai laifi ba dan an ce shayar da mutane gaba ɗaya, kakkaba kowa. Hakan da shi kuma ya shayar da waɗanda suke gaban wannan mai gidan nasa ba zai kasance ya saba masa ba. Yace wala muqsiran, sa'an nan ba zai kasance yayi wato jafa'i ba, yayi abin da aka neme shi yayi, amma da me ya gane? Qarinatul hal. Akwai kuma qarinatul zaman. Shi yasa yanzu kai a fahimtarka a karatunka, so wai so kake, wato babu balaga. Kai yanzu a fahimtar karatunka sai na ce jahilai ne su a babin kadi, jahilai ne su a babin cewa idza ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal, jahilai ne su a waje kaza. Haba da Allah, shi ma babu balaga. Shi yasa da Allah aje a yi karatu, idan an yi karatu an fahimci karatu, da Allah sai a fito a zo a faɗi abin da za a faɗi dan Allah.
Shi yasa wato so kake yanzu sai na ce jahilai ne su a kaza. To ai hakan ma in haka kake so in faɗi, ai na ci riba. Tunda kalmar jahilcin da har yanzu baka isa ka ɗauke ta ba. Sa'annan abin da ya bani mamaki, wato jiya wani ya kirawo, da wani ya kirawo na bi da shi daki daki, sai ka ce wai sai an ga wanda yake wato jigari jigari ba shi da ƙwari, sai a ba shi dama sai ya bayani. Amma da ka je kai surutun ka baka warware abin da wannan ai ya faɗi ba. Shi yanzu ka yadda kenan, ka yadda kenan. La sukuta li ma'radil kalam, as-sukutu fi ma yalzamu at-takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Da haka yanzu ka yadda jahilcin suka a can kenan da muka fara ɗaukowa, ka ce wanda ba shi da wayo, amma ba kai bayani ba. Kuma har yanzu duk surutun da kake, tambayar da nema a wancan fejin, har yanzu akwai tambayar da baka taɓa taɓa ta ba. Kawai surutun ka kake ta yi. Akwai tambayar da har yanzu kawai kama yi wajen ta ma baka yi ba, kuma zan maimaita ma ita kai wa mutane bayani. Shine faɗin Sheikh Ibrahim Inyas cikin Jawahirur Rasail, ya ce was'abu immata Sheikh fi dhalika kulliha ya'sul al-murad. Yace wa huwa ma'akum haythu akhatartumuhu biqulubikum. Yace wa dhalika sirrun kabir. Shehu Ibrahim ya ce ku abokanci yimma Shehu Tijjani, kamar yadda a wani baitin da ke cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, idza masaka zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati Tijjani ya wa'id al-asr aghsini faqad daqa az-zamanu bi ahli fayatika bil altaf fi mu'zam al-amr wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badal wa yatika bil khairati min kulli janibin ويدفع عنك يا سلام، ويدفع عنك الكرب في البر والبحر ويكشف كل الكرب عنك بهمة. Kuke ta ya himmata Sheikh, har yanzu baka yi bayanin nan ba. Aka ce wa huwa ma'akum, Shehu Tijjani yana tare da ku, haisu akhatartumuhu, duk inda kuka darsa shi a zuciyarku. Aka ce ma wa zalika sirrun kabirun, wannan sirri ne mai girma. To da haka na biya ma karatu a cikin wannan. Shi yasa hatta ma rashin fahimtar karatu ne. Ai qarinatul hal da na kawo jahilci na cewa na jahili ne, sai na kawo jahilcin kuma wai ka zo ka ce wai ai ban yi wai taqayidi ba. Wato saboda kai baka fahimtar karatu, kawo jahilcin da na yi sako ne ai. Wato so kake ai na ce wallahi jahilai ne, ina kawo jahilcin ne, sai na kawo shi ai nake faɗi. Wato faɗin da nake kawo shi da nake bayan na faɗi duk bai ishe ka a karatunka ka fahimci karina ba, shine sai na furta ma. To ina balagar? Sannan yanzu da kake cewa wai sai na yi taƙayidi, wai rashin taƙayidi shine jahilci, in ce wai jahili ne shi a nan, jahili ne shi a nan, jahilai ne su a nan, kawai in ce jahilai ne shine ni ma sai na wai shine ni ma sai na zama jahili. Wai iyazu billahi, ashe ma baka fahimci karatu ba kenan. Wato ka ce mutum jahili ne, ka kawo jahilcin, kawo jahilcin yanzu kai a wajenka bai ishe ka karina da za ka gane an yi taƙayidi ba, kai bai ishe ka karina ba kenan. To wannan kai ina jin ban san inda ka je kai karatu ba, da ka tsaya a ramma ne kai tsaya, amma tun da ka shigo dagar za mu je da kai. Wannan shi yasa wannan abin da kake nema in ya kake cewa jahili ne ni, wala kai ne jahili, baka fahimci ma abin ba. Wato kawo jahilcin kai bai ishi ka ya zaman to karina ba, shine kawai kai wato kai babu taksisi, babu taqayidi da karina a wajenka, kai kawai sai an furta. To ina balaga, ina usulul fiqh din, ina fahimtar taka, ashe duk babu ita ma. Allah ya sa mu dace. Sannan sai abu na biyu wanda shine zan sauka, kamar yadda nace ba zan jima ba, eh ba zan jima ba. Akwai Malam Kakisu yana da karatu, Malam Kakisu yana da karatu, ba zan jima ba insha Allah. Kamata yi inda ya zamanto an yi sallar isha, sai kuma kayi magana ijma'i, kayi magana ijma'i, kuma sai na ji wai kane wa Malam Musa raddi. Ai Malam Musa wallahi ya fi ƙarfinka, wallahi Malam Musa ya fi ƙarfinka. Kai shewunanka ma sun gudu, ballantana kai shewunanka ma sun kai da kafa su kai waya Maiduguri ka tambaya. Eh shewunanka ma Akwai wanda tun daga sanda aka tsira shi bai ƙara dawowa ba sai da yayi wata 3. Da aka yi wata 3 ya ƙara leƙo kansa, da aka ƙara tsira shi har yanzu dai ban ji ya ƙara komawa ba. Shi yasa wai sai ka zo wai ka ne masa raddin, da ka ne masa raddin kuma sai jahilcin ka ya ƙara fitowa fili. Kai ma yanzu kana cikin sahun jahilan, tunda yanzu so kake yi yanzu sai na zo na yi taƙayidi cewa jahilai ne su a waje kaza. Bayan na ce jahilan ne, na kawo jahilcin, amma duk da aka kai ba a yi taƙayidi ba. To yanzu idan wannan kake so sai an bi wannan hanyar, ai babu jahili a duk duniya. Tunda dukkanin mutum, duk jahilcin mutum sai kaga akwai abin da ya sani, duk jahilcinsa sai kaga akwai abin da bai jahilta ba. To kai kawai yanzu a bisa kai ka'idarka kawai idan a abubuwa 100 jahili ne shi a ɗaya shi ne daidai, kawai sai a yi ta maimaitawa, jahili ne shi a waje kaza, jahili ne shi guri kaza, jahili ne shi guri kaza, jahili ne shi guri kaza. Kai, aba da Allah, ai ba wannan babu ƙanshin fasaha ma a ciki. Shi yasa kana ji daga ƙarshe abin da zan fa'idantar da kai a nan, ka je ka ƙara dubawa. Shi taƙayidi da kake ta cewa sai na ce wai jahilun bil amri, wai jahilun fil mas'alati, haka wai zan ce. Kai mana, amma baka fahimci karatu ba. Wato kawo jahilcin duk bai ishe ka kai ƙarina ba da za ka gane. Wai ya billahi, Allah ka fahimtar da mu karatu. Da to dan haka dai na haska ka a nan. Sai mu koma kuma abu na biyu, gurin da kake ƙoƙarin cewa wai Malam Musa ya ce kaza, amma tsaya ka faɗi matsayin ijma'i da saɓawa ijma'i, sai mu koma kuma mu gani.
Wallahi sai ku shekara 50 kuna wannan da su. Amma kana wata idan kana so ka riƙe su a wuya waɗannan mutanen, kana so ka yi musu kamun kazan kuku, kai challenges ɗinsu. Ai su ma suna da wasu abubuwa a cikin gidansu wanda mafiya muni, musamman ɓangaren aƙida. Duk duniyar ilimi an tabbatar cewa saba ma ijma'i kafirci ne. Amma Ibnu Taymiyya ya keta ijma'i ya fi 40 da yan kai. Mai challenges ɗin su fito su kare waɗannan aƙidun mana. Ko kamar yanzu yadda na ce masa ina ta haddinsa cewa wannan ka'idar da na kawo ta ta usulul fiqh cewa a idza tadarraqa ilayhi al-ihtimal sakata bihi al-istidlal, ka'ida ce zaunanniya, shahararriya, sananniya.
Wannan ka'idan ma baka kata a daidai ba kai ma, kuma jiya ka ji ta a karatuna cewa in kaza yake nufi, wai idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal. To me shi idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal? Me shi me? Sai dai ka ce ko qarina za ta nuna abin da kake nufi a baya, saboda da kace saqata bihil istidlal, hakan da ka faɗi wato qarina za ta sa a fahimci dalili kake nufi kawai wannan da karina. Amma wannan ƙa'ida ba haka suke kata ba kai ma. Jiya ma ka ji na ma faɗe ta ka haddace, shine sai ka zo ka ƙara maimaita ta. Da ka zo ka ƙara maimaita ta tunda ba karanta ta kai ba, shine sai ka kata ba a daidai ba. To wannan kenan, ka faɗi ijma'i, saba ijma'i kafirci ne. Na yi karatu ɗazu a cikin wannan Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, da na karanta nan na ce gashi nan shafi na 151, inda ake magana akan ganin Allah da ido. Wa qala fi risalati al-Qushayriyya ma nasu'u faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatu Allah bil absar al-yawma fi dunya ala ja'ati al-karama. Shin yana halatta a ga Allah da ido a nan a duniya saboda karama? Sai ce fal jawabu anhu, amsa game da wannan abin cewa yana halatta a ga Allah da ido, ya ce annal aqwa fi, lallai abu mafi ƙarfi cikinsa, annahu la yajuzu, saboda ba shi baya halatta a ga Allah da ido a nan. Saboda me? Sai ya ce li usulul ijma'i alayhi, saboda an sami ijma'i akai. Sabawa ijma'i kafirci ne. Zo kai mana bayani nan. Nan kafirci ne cikin wannan littafin da Shehu Ibrahim yayi naƙalinsa kuma ya bi su akan sabawa ijma'i. Shin daman idan an yi ijma'i ya halatta a saba? Amma kaga wannan karatun zai uwa bai ji ba. Haka suke, in suka ji duka sai su ba sa ji, su zama kurame.
Ma ƙarya ne, kana bibiya ta ai yanzu haka kana kallo na. Hankalinka tashi yake ina hawa kan social media. Duk inda kake hankalinka ya tashi. To yanzu ma kana ji li husul al-ijma'i alayhi. To sai kuma aka ce ولقد سمعت الإمام أبا بكر بن فورك يحكي عن أبي الحسن الأشعري أنه قال في ذلك القولين في كتاب الرؤيا الكبير. Sai Shehu Ibrahim kuma yazo can an ce ijma'i ne, saboda an sami ijma'i kawai bu za a ga Allah ba, saboda an sami ijma'i a kai. Sannan kuma sai aka hakaito wai daga Abul Hasan al-Ash'ari. To yanzu ya halatta a saba ijma'i? Me hukuncin abin da aka hakaito daga Abul Hasan al-Ash'ari in dai li husul al-ijma'i alaihi din gaske ne? Sai Shehu Ibrahim ya ce cikin shafi na 152, qultu, nace: wa qad sa'a anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatal isra'i wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wa la farqa bainahuma illa at-ta'addi ala as-sahih al-maqbul. Shi ma ya zo, Shehu Ibrahim ya zo ya hau kan sa'a wa ijma'i, shi ma ya gina ka'ida ta walihi zai yi ya ga Allah a nan a duniya da idansa kuma, wanda wannan matsalar ne da mun zauna da ka ji jiki. Shi yasa ma da ka gudu ma to wala ka taimaki kanka da ka gudu. Sannan yanzu kana ijma'i ijma'i, sai kuma na gan shi wai Malam Musa zai waraddi. Tsaya ku ji abin da yake cewa gurin ayar da ake cewa wannan ma'iyya ce ilmiya, ma'iyya ce zatiya. Tsaya ku ji bayanin da yake. Sai na fahimci wannan ma bai ma fahimci ma ijma'in ba. Da ya ce saba wa ijma'i kafirci ne, bai ma fahimci ma ijma'in ba. Tsaya kuma ku ga.
Ilimi ne daidai da amsan da na basa. Ya tambaye ni ne ka a manta a alƙurun salasatul mufaddala akwai wani malami da ya fassara cewa bil ilmi bizzati ne, bizzati suka fassara ko bil ilmi? To na al haqiq, wato al haqiqa abin da suka fassara shi bil ilmi shine da abin da in ka duba za ka gani. To amma shin in an fassara shi bil ilmi tawili ne aka yi? Eh, tawili ne. Su kuma ba su imani da tawili ba, tawili na ahlul tariqati. To shi kuma Shehu Ibrahim da ya fassara bi zati menene? Tawili ne, tawili ne. Idan har ba za a karɓa fahimtar wani a cikin tafsiri wanda bai shigo cikin alƙurun salasatul mufaddala ba, to shi kanshi ra'ayoyin Ibn Taymiyyah da ya zo da suna su Abdul Wahhab duka ba karɓaɓɓu ba ne, ruguzazzu ne kenan. Da haka wannan shi ne amsa ta ƙarshe. A gurin kauliya za su tafi lana fi wani wani.
Kaga wannan ma yana buƙatar ya je ya fahimci ta'arifin ma ijma'i. Aka ce wai a cikin as-salafus salih kakab, as-sahaba da kuma tabi'ai da tabi'u tabi'ina gaba ɗaya duk sun fassara a cewa bil ilmi ne. Duk sun fassara akan cewa bil ilmi ne. Yanzu in ka je ka duba anwa'ul ijma' da al-ijma'u sarih da al-ijma'u sukuti, yanzu da aka fassara bil ilmi sannan ba a samu wanda ya ce ba bil ilmi ba ne, yanzu kai ba ka da ilimin da zaka gano wannan ijma'i ne kan cewa bil ilmi ne. Sannan da kake faɗin saɓa wa ijma'i kafirci ne, sai dai kuma ban sani ba wani ijma'in, dan ƙila kakan iya cewa a'a, al ijma'u sarih shine ya zamanto dalili qat'i, amma al ijma'u sukuti kakan iya cewa a wajen waɗansu malaman dalili ne qat'i, wanda mun sani cewa ba a kafirta mutum ta hanyar cewa ya saɓawa dalili zanni kai. Dalili zanni shine al-ijma'u sukuti, dalili qat'i shine al-ijma'u sarih, wanda idan aka ce dalili qat'i shine in mutum ya bar shi akan iya kafirta shi. Shi yasa wato baka yi tafsirin abin ba, kutsawa ko kai cikin abin da ba ku da masaniya gare shi. To mu ma kaddara yanzu akwai saɓani gurin malamai, sai wani ya hawo zan masa bayanin menene matsayin al-ijma'u sukuti a wajen Shehu Ibrahim, sai wani ya hau. Sannan hatta malikiya wanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ce al-ijma'u sukuti, an gane, ba dalili ba ne qat'i, Da kuma Imamu Shafi'i. Ina jin zantuka guda uku ne in ban manta ba. To amma ya kamata mu san menene al-ijma'u sukuti. Ko da bai shiga ƙarƙashin al-ijma'u sukuti ba a Malikiya, sai ya shiga ƙarƙashin qaulus sahabi. Gashi nan a cikin wannan littafin Alwajizu fi Usulil Fiqh. Wallahi karatu kuke sha a bagas, wallahi karatu kuke sha a bagas, wallahi kuke shan karatu. Na tabbata ko daga Abuja ba a biya muku irin wannan karatun. Wallahi na tabbata daga Abuja ma ba a biya muku irin wannan ma karatun ma. Daga Abuja ma ba a biya muku. Karatu nake biya muku na jami'a a bagas, kuna shan karatu. To mu koma wannan littafin na Alwajiz fi Usulil Fiqh. In ka duba cikin shafi na 173, shafi na 173, shafi na 173, ta'alifin Ad-Daktor Abdul Karim Zaidan. In ka duba cikin shafi na 173, yazo ya ce saniyan al-ijma'u sukuti, ya ce wa huwa an yubdiya al-mujtahid ra'ayahu. Shi al-ijma'u sukuti shine mujtahidi ya bayyana ra'ayinsa fi mas'alatin, cikin wani mas'ala yayi bayani, sannan kuma wa yu'rafu hadha ar-ra'yu, a san wannan ra'ayi bayan ya bayyana ra'ayinsa a sani. Sai yake cewa wannan ra'ayin nasa kuma bayan ya bayyana, sa'annan ya shahara har dai zuwa ƙarshe, sai ya ce kuma ra'ayin sai ya isarwa wa'ancan sauran mujtahidai, sai su shiru, ba za su yi masa inkari ba sara'atan, sa'annan kuma ba za su dace da shi ba sara'atan. Sai ya ce kuma tare da rashin abin da ya hana su bayyana ra'ayinsu, ya ce har lokaci mai tsawo ya wuce wanda ya ishe su su yi research cikin mas'alar, amma sai su shiru. Sa'annan ba a samu abin da ya ɗauki mujtahidi ya yi shiru akan saɓawa wannan ra'ayin ba don tsoro na wani ko haiba na wani ko kuma wani abu daga cikin mawani ya yi bayani a nan. Wato yanzu ka tabbata cikin cewa alƙurunul mufaddala gaba ɗayansu, ka tabbata cewa ba wanda ya fassara bizzati cewa Allah yana tare da su da zatinsa, ba wanda ya fassara, ya ce duk bil ilmi ne. To yanzu in ka ɗau ƙaunin sahabi, a yanzu a samu sahabin da ya fassara bil ilmi. Ƙaunin sahabi shine sahabi ya ba da wata fatawa ko ya wani hukunci ko ya wani magana cikin wata mas'ala, sa'annan sauran sahabbai su yi masa shiru. Sa'annan wannan abin da ya faɗi di ya ishewa wa'yancan sauran sahabbai, kuma sannan suka yi shiru ba su ce komai ba. To wannan yana nuna shirun da suka yi cewa wannan abu daidai ya faɗi. La sukuta li ma'radil kalami, la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Wallahi karatu muke biya muku. To yanzu da ka fito kake cewa a cikin alqurunul mufaddala duk ba a samu wanda ya fassara cewa Allah yana tare da su ba da zatinsa, duk ba a samu ba. Sai Shehu Ibrahim suka zo daga baya, sai suka zo suka canja wa magabata fassarar da suka yi. Sannan cikin magabata ka ce ba a samu ba. Kaga wato sun yi ijima'i kenan cewa ai wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da bayi da iliminsa ne, duk sun yi ijima'i kenan. In kaga dama ka ambace shi ijma'u sukuti, idan kaga dama ka ambace shi qaulu sahabi. Amma sai wani ya bugo yayi bayani, zan gaya masa hujja menene matsayin al-ijma'u sukuti a wajen Shehu Ibrahim. Wala ba ku karatu ba, shi yasa gwara ku fito ku faɗi mu faɗi a gane jahilai ne ku. To kaga yanzu wannan abu da yazo yake faɗi, wallahi kunya ne ma. Ka zo ka zauna kuma sannan naji ka fara zagi. Da har Malam Musa yana ta yabanka, ashe ba a yaban ɗan kuturu. Ka ji duka yayi duka, wa idza khasama fajara kenan. Daga an yi husuma da shi sai ya fadirci, sai ya ƙetare iyaka, yayi ta'addanci. Ina ji har malam kaki su ma kake zagi, ko ka ji wani wawa ko kaza soko ko menene, wai yana zai bada wai miliyan 1. Ai bai kai ga zagi ba.
Ni ba zan zage ka ba, ba zan aibata ka ba. Na ji ka sa wai kana cewa ko menene wai Albadawi. Wallahi haka wai yasa wai Albadawi. To ai wannan ba zai sa in fasa a yi ma raddi ba, kuma wannan ba zai sa ni ma na koma tashanci na zage ka ba. Kai ta faɗi Albadawi, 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 kai ta faɗi. Sai dai wannan na san ba tarbiyyar manzon Allah bace, ni kuma ahli sunna ne. Shi yasa ni abin faɗe na wato ya ishe ni, ba ni da gurin da sai na sakaɗo wata kalma zan haskaka karatun nawa. Iyakacin hujja kawai ni nake nema. To don haka wannan da ka fito wai kana ba da amsa game da tambayar Malam Musa, ba wa kanka kunya kai, wallahi ba wa kanka kunya kai, wallahi. Wato ka tabbatar cewa a'a, duk salaf sun fassara ne bil ilmi, Shehu Ibrahim sai ya fassara bi zati, saboda ya ce zatin Allah yana cakuduwa da bayi ko haka, shi yasa sai ya zo ya saba. Da na danna ma proof, amma saboda lokaci dan haka yana ganin zan buɗe layi sai a yi kira. Kuma har yanzu ina faɗi, kai ma in ka kira zan baka lokaci, amma surutu ne bana so. Tsaya kan topic ɗin. Sannan jiya ma, jiya ashe wai ya nuna ashe duk yana ji na jiya, wallahi wai yana ji na gaba ɗaya, yana kallo na. Duk kuma tabbatarwar da wancan ɗan ɗariƙa ya sun yi kuskure a nan, duk ya yarda da shi, dan bai yi magana a kai ba har yanzu.
Da daddare kana magana, na ganka a Dabo TV. Da na ganka a Dabo TV, na kalle ka da kyau tun daga farkon fara topic ɗinka, ina kallon ka har na kai inda kake cewa ko yanzu idan ina gurin fito in yi magana. Ka sani idan ina gurin zo in yi magana. Sannan kuma sai da na zo zan yi maganan, sannan sai kai abin da ka saba na raina wa mutane hankali. Domin yana ɗaya daga cikin rainin hankali mutum wai ya baka tambaya ya ce shi zai faɗa maka amsa yadda za ka amsa mai. Sannan kai wani abu da kake nuna mun gaba ɗaya, yadda kake ce ma wasu jahilai ne, to kai ka fi su ma jahilcin, anta ajhal minhum.
To kun ji ba, ni ma jahili, eh, ni ma jahili ne, amma ni na kwaci kaina, su kuma baka isa ka ƙwace su ba. Sannan a cikin abubuwan da aka ce jahilai ne, har yanzu akwai waɗanda ka ka fito kai bayani. Ai ba wannan wai ka'idar ba ne, ai kana ji jahilcin nasu yana da yawa ne. Shi yasa in ka tsallake wani ma, har yanzu baka tsallake ko ɗaya ba. Kuma da kake so ka rakaɓa wannan idan ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal, yanzu aqwal nan su ne al adilla kenan a matsayin adilla, in ba molanka ba da rashin fahimtar ma abin da ake faɗi. Da ma cewa yi idan ikhtalafat al adillatu, da ma haka ya ce, a ma ce gwara gwara, a ce ma gwara gwara, sai a ce to wannan wato yana babin tasaqutul adilla ne, da ma haka ma ya ce. Amma asali banda toshewar ƙwaƙwalwa irin tasa, ai zantukan malamai ba dalili ba ne, ballantana a ce saqatal istidlal. Su aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha. In malami ya ce kaza, ba cewa shikenan dalili ba ne. Za a ce ma a'a, me dalilin sa na cewa kaza? Wallahi ba ku fahimci karatu ba. Har yanzu wannan da kake tunanin ka ba da amsa, wallahi shirme kai ma kai, wallahi shirme kai. Sa'an nan baka fassara mana, ka yi mana bayanin wa'ancan jahilan ba su ma, ko wannan bayanin shi ba zai iya yiwuwa ba na wancan da ya ce wai kafirci ne. Fa shafa'atul manfiya ma kanat tutlab min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah, ya ce wannan kafirci ne. Kai ka nuna mana kafircin kai ma, ko dai kai ta jahili ne a nan ta hanyar shiru da kai ta. Sa'an nan na cewa Muhammad bin Abdul Wahab ya kore annabtar annabi Adam, shi ma wannan dan ya ce farkon manzo annabi Nuhu ne, shi ma nan ka yarda jahili ne kenan. Shiru da kai baka yi magana ba, as-sukutu ridan kenan, ka yarda jahili ne a nan. Aba da Allah, ku daina raina kanku hankali. In za ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya ku yi karatu, wala ba za ku iya kare bata. Sa'an nan kai yanzu so kake, wato an ce jahilai ne, an ka jahilcin nasu, kai yanzu duk da aka bai ishe ka wato karina na ka gane cewa jahilai ne, wato so kake har yanzu. Kai, Allah maɗaukaki sarki ya sa mu dace. Allah ka fahimtar da mu karatu.
Shi yasa suka ce kada ka kula Alkanawi. Na ji ka fara zagi na, wallahi in baka wasa ba sai ka zama mahaukaci. Wallahi sai ka fara duka in baka wasa ba na sa ka a gaba. Su wanda suka ce kakka kula ni sun san ni ne, shi yasa sun san ni ne. Ka duba can wani yaro a Bauchi da na sa shi a gaba, sai gashi ya fara ya tashi daga cikin tafsirin, kullun zagi yake. Wallahi ya fara zama kamar wannan zai fara duka. Kai ma na saka a gaba sai ka yi haka wallahi. Shi yasa dai har yanzu baka kama da jahilci ba, ka koma ka ƙara wannan. Ban cancanci kalmar jahilci ba, amma su har yanzu suna a jahilai, kuma baka isa ka ce ba jahilan ba ne. Kai na ganin jahilcin nasu har yanzu ma baka san adadinsa ba. Wallahi kowa in nace zan kama jahilcinsa ɗaya bayan ɗaya, kai da kanka sai ka fito ka ce Malam Alkanawi da gaske kake jahilai ne. Dan wallahi sai ka ce mun malam. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa kuma masu baka shawara ku daina, wai ka daina kula shi, ka daina kula shi, ai ba zai daina ba ne. Eh, saboda yana jin dukan yana shigar sa, ai dole sai ya fito ya yi magana wallahi. Eh, haka ne wa Koza, shi ma Koza sai ya kai, sai da ya kai Koza ya dawo yana shiru, ya koma yana karantar da al'umma. Kaga na taimaki al'umma ta hanyar kame makirci da jahilci na Koza ya shigo cikin al'umma. Ta nan ma na taimaki al'umma da ya koma. Ta nan ma kaga amfanin karatun kenan. Allah ya sa mu dace. Ina ganin ƴan uwa ya kamata na tsaya a nan saboda ƙarfe 9 ya kamata Malam Kakisi ya hawo, amma duk da aka zan ɗau masu tambaya ɗaya biyu kawai, biyu kawai zan ɗauka. Da Allah kuma duk wani ɗan ɓangaren mu da Allah ya bari kawai, kada ka kirawo ni in dai kai ɗan ɓangaren mu ne. Mutum biyu kawai zan ɗauka saboda Malam Kakisu. Da haka in dai ɗan ɓangaren mu ne kai, ka yi haƙuri da Allah kar ka kirawo. Nambar da ake kira ita ce, shi dai ya santa, shi wanda zai iya kira in zai kira. Ya salamu, wannan da ka kirawo gaskiya akwai alamar uwa kai ba ɗan ɓangaren mu ba ne. Shi yasa ɗan ɗariƙa muke jira yayi kira, ɗan ɗariƙa. Eh, ku yi haƙuri, ɗan ɗariƙa yayi kira, ɗan ɗariƙa muke so yayi kira. Eh, ku yi haƙuri dan Allah, ɗan ɗariƙa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, da wa muke magana? Amma uwa ba ɗan ɗariƙa ba wannan.
Eh, rana ana kana mun kare fita ne. Dan mun kare tarika magana ya kare kawai.
A'a, ya ci gaba. Wallahi a yanzu zaman da yayi na gano jahilcin ka ya fi guda 20. Duk azantukan da kai. Shi yasa karatu ba a ƙaryarsa. Kai ma in baka wasa ba ka ci gaba, wallahi sai na saka daga cikin sawun jahilai. Kuma in na nuna ka duk duniyar ɗariƙa kai ma ka nuna. Kamar yadda ka zo ka kasa ƙwatar sauran, to haka kai ma in na tisa ka a gaba, dan dai baka yi waya Abuja ba ne an gaya ma waye Alkanawi. Shi yasa ba haka shigo dagar. Wallahi shi yasa ka shigo. Na'am, ina ganin.
Malam.
Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum.
Malam, ya dai a himma?
Wallahi alhamdulillah.
Malam, Allah biya.
Amin, amin, amin.
Allah biya. Kuma minal mu'minina rijalun, malam Kanawi.
Na'am.
Allah kiyaye kan fala. Wallahi mutanen na malam Kanawi suna jin haushi ne, haushi suke jin abin na cin ransu ne wallahi, ba su da dalili, ba su da hujja.
To su yi sunna su huta mana. Mu yanzu ku yanzu abin yana damun ku.
Wallahi malam kan.
Kai sunna ka huta, sunna ce me, sunna ce hanyar da take da dalili. Kai sunna ka huta, wani irin haushi. Shi yasa in ka zamanto ahli sunna ka huta. Allah babu wani jin haushi.
Wallahi malam kan. Don mutumin da ka fito ka ce kaman a sa lokaci kawai, shi yanzu abin ya koma haka, wallahi abin ya bani mamaki, wallahi mutanen ne su yi tsoro. Kai.
Allah ya shirye su, Allah ya sa mu dace. Eh, a yi haƙuri malam, kaga minti ɗaya. Hadda minti ɗaya kuma kamata yayi 10.
Amma har yanzu da Allah ɗan ɗariƙa, in dai ɗan ɗariƙa ne ya kira, in ka san kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, in kuma shi yana ji na ya kira, zan ba shi dama ya kare kansa. Kuma sannan ya yi min sharri gaskiya, ba zan ce ka yi min ƙarya ba, saboda aramma ne kai, mahaddacin Ƙur'ani ne kai, tunda kai shugaban kwamitin arammomi ne. Amma dai amma abin da ka faɗi a kaina ba daidai ba ne. Ka ce wai ni cewa na yi wai sai amsar da nake so ka bayar, wato ita ce wai za ka faɗi wai na bakka. In kai haka ba kai min adalci ba. Ni ban ce ma ni haka ba gaskiya ɗan uwa. Ni dai abin da na ce tafi kawai straight to the point, ka kawo dalilanka a wajen. Amma ban ce ka tsaya bani labari ba. Daga ciki ƙila a cikin karatuttuka na, ƙila akwai abubuwan da na faɗi, ƙila yanzu kai ma kana da na cewa a cikinsu wanda ba abubuwa ba ne na karatu. Abu kaza ya faru, yaya aka yi Isha FM, aka je duk ƙila ka zo kai mun wannan surutun. Daga nan kuma ka saukar da ni daga kan topic, mun koma zancen abin da ya faru. Awa da Allah, usulul fiqh fa daidai gwargwado mun dan karanta, ko da ba mu fahimta gaba ɗaya ba mun karanta. Kuma daidai gwargwado alhamdulillah usulul fiqh mun san qawadihul illa. Cikin babi na kiyasi in ka karanta qawadihul illa kawai yanda ake koya ma yanda ake tattaunawa ake kawai, da yanda in mutum ya zai sauka daga kan mahallin niza zaka kamo shi, ka tattaro shi, ka ɗauro shi, ka ɗauko shi, ka zo ka zube shi a filin daga. Haka to duk mun karanta irin wannan abin. Shi yasa ba mun shiga abin ba ne kawai gaba gaɗi. To kai ka shigo ne gaba gaɗi, sai da ka shiga tsakiya sannan ka fahimci akwai zurfi kuma ba zai yi ka koma ba. Shi yasa sai ka fara zage-zage. Dan na ji kana zagi na wai Albadawi, Albadawi, Albadawi. Ka je kai ta yi Albadawi, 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 amma dai karatu ba kai saka zo nan kai ba. Eh, karatu dai ba kai saka zo kai a gabana ba. Eh, amma irin wannan daman kafin ka fara an yi babu dalilai ne. To ina ganin akwai wani wanda ya kira, akwai wani wanda ya kira, amma ina jin uwa ba yanzu ya kira ba. Ina ganin zan bar shi a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Za mu hawo karatu tare da Malam Kakisu insha Allah. Jahilcin da ka dora min na warware, na warware. Kai kuma baka isa har yanzu ka warware nasu ba. Duk inda ka motsa har yanzu kana waje ɗaya, ba motsi kai ba. A wajen makafi ne amma duk surutu kai. A wajen mai ido ko mai ido ɗaya ya san cewa surutu kai. Har yanzu baka ba da amsa ba, har yanzu baka ƙwace su ba. Jahilai jahilai ne. Ni kuma na zo na kwaci kaina. In ka isa ka fita ka ce ban kwaci kaina ba. Assalamu alaikum.